شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi na wannan shekara. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya kasance tare da mu, wanda mun san cewa shi wannan shekara ko kuma bayani akan wannan hukunce-hukunce na azumi, muna miƙa tambayoyi waɗanda suka iso mana daga wajen al'umman musulmi, kuma domin amsa su sai mu miƙa su ga Hujjatul Islamul Muslimin Ashak Ibrahim Abdallah Ahmad. Saboda haka muna malam barka ku da isuwa. Salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akramakallah, muna muku barka da isuwa.
To barkan mu dai.
To alhamdulillah. To yan uwa masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shiri din. Abu na farko, muna taya mun murna dangane da zagayowar shi wannan shekara ko wannan wata, wanda mun san cewa wata ne wanda cikinsa ake karɓar ibadun bayi, wanda cikinsa Allah ta'ala yake saukar da rahamarsa da gafararsa. Muna fatan Allah ta'ala ya kasance tare da mu, ya sa muna daga cikin waɗanda ake ‘yantawa a cikin shi wannan wata ɗin. Saboda haka sakamakon cewa an ɗan samu tangarɗa, muna ba da haƙuri ga masu kallo masu girma cewa insha Allahu za mu ci gaba da shi wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Da fatan za ku biyo mu mu tafi wajen gafata malam. Akar makalla, barka ku da isowa.
To barka mu dai malam.
To akar makalla, alhamdulillah, kamar yadda wannan shekara Allah mai iko da kuma baiwa da ba da dama cewa ya sake ba mu wata dama cewa gashi ya raya mu mun sake dawowa wannan shekara ɗin, kuma gashi cikin taimakon Allah idan gudunmuwar da muka saba kuna ba da dangane da yin bayani abin da ya shafi hukunce-hukunce na azumi. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana da mu da ku baki ɗaya. Muna taya ku murna kuma da al'ummar musulmi baki ɗaya. To akar makalla, wannan ɓangare ɗin ko in ce wannan da yake rana ce ta farko, kuma alhamdulillahi akwai buƙata ya zama cewa an taɓo ɓangarori ko kuma wata shimfiɗa wadda zai zama cewa su masu kallo sun fahimci kenan insha Allah ina wannan shiri zai dosa kenan. Saboda kamar kowace shekara mun san kuna ɗauko ɓangarori ne daban-daban, kuna yin bayani wanda al'umma kuma alhamdulillahi suna bugo waya suna bayyana ra'ayinsu, kuma masu neman ƙarin bayani ko tambaya kuna amsa. Saboda haka insha Allah muna fatan Allah ta'ala ya yi maku jagoranci kuma ya haskaka ƙirjinku domin samun dama amsa ko kuma ba da gudunmawa kamar yadda aka saba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. To alhamdulillahi, da farko muna taya dukkan al'ummar musulmi murna ta shigowar wannan wata mai albarka, watan rahama, watan gafara, watan karɓa addu'a, wata na Ramadan. Muna fatan Allah ta'ala ya sa mun shiga a sa'a, dukkan alkhairai da ke cikin wannan wata da dukkan albarka da ke cikin wannan wata, Allah muna roƙo ka sanya mu a cikinta.
Ilahi amin.
Kuma ka sanya mu daga cikin waɗanda ake karɓar gafararsu, ake musu rahama a cikin wannan wata mai albarka.
Ilahi amin.
Kuma muna addu'a, muna roƙo ga Allah Tabaraka wa ta'ala, hali da al'ummarmu suke ciki, musamman halin da al'ummar musulmi suke ciki, musamman yanayin da Najeriya take ciki na kisa ko da yaushe, kullum kaji can an kashe, can an tada bom, can an to muna roƙon Allah ta'ala ya gaggauta kawo wa al'ummar mu ɗauki, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Abu na farko da za mu muƙaddima da shi a cikin wannan shiri shine, da farko daman maudu'inmu shine za mu yi magana akan hukunce-hukuncen azumi.
Na'am, akramakallah.
Kuma kamar yadda muka sani, al'amari ne wanda yake da faɗi. Duk shekara mukan ɗauki wani janibi sai mu ɗan faɗaɗa magana a kansa. Idan ban manta ba, shekarar da ta gabata, shekara kwana, kaga mun ɗauki janibin abin da ya shafi hukunce-hukunce na al'adu na addima'u thalatha, jina ne guda uku, sai muka ɗan buɗaɗa a ciki, muka ɗan faɗaɗa bayani, duk da cewa ba mun faɗi komai ba ne. To ita ma wannan shekara, idan Allah ta'ala ya ara mana lokutan, muna so mu ba da haske akan abin da ya shafi azumi da sallah ta matafi, amma ɓangaren azumi muke so. Wato muna son mu ɗan faɗaɗa akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na matafi fiye da yadda muka yi a baya. Sannan akwai wasu janibobin in mun ga dama ta bayar, shi ma za mu iya ɗaukan su mu yi magana, duk da cewa akwai magana akan wahadatul ufuq. Ita ma duk da cewa yanzu kusan lokaci ba farkon wata ba ne, misali yau wasu in sun kai azumi yau uku, wasu kuma yau in sun kai biyu, haka ne ko? To ba laifi in mun ga akwai dama yiwuwa watakila mu yi magana akan wannan ma, mu ƙara nuni akan wasu abubuwa waɗanda a baya ba mu taɓo su ba, ba mu bayani akan su ba. Akwai mas'aloli daban-daban da muke buƙatar insha Allahu za mu yi bayanin su akan abin da ya shafi wannan hukunce-hukunce na azumi. Kamar yadda muka faɗa, hukunce-hukunce ne akan azumi za mu bayani a kai, amma tana iya yiwa akwai wasu nukutoci da za mu fito da su mu faɗaɗa bayani a kai. Ta wannan janibi kenan. Abu na biyu kuma a ciki shine al'amari na magana ta hukunce-hukunce ɗinan da muke cewa za mu yi magana akan hukunce-hukuncen azumi. Muna magana ne fa akan cewa ba ana faɗar ra'ayin wani ba ne. Ma'ana mutum ya zauna ko da wani irin unwani ne ya ƙirƙiri hukunci, ya ce abu kaza wajibi ne, ko abu kaza mustahab ne, ko abu kaza haram ne, ko abu kaza makaruhi ne, ko abu kaza mubah ne. Hukuncin aka ce hukunci aka faɗi ɗaya daga cikin waɗannan, ba ana nufin kawai mutum zai zauna ne ya ga dama ya faɗa ba. Sawa'un mutum mujtahidi ne shi ko ba mujtahidi ne shi ba. Wato muna so mu ce a addini, a shari'ar musulunci, a koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu wani wanda yake da haƙƙi, babu wani wanda yake da alhaki, babu wanda ya halatta gare shi ya ga dama ya kalli abu ya ce abin nan wajibi ne shi, ko ya ce wannan abin mustahabbi ne, ko ya ce wannan abin haram ne, ko ya ce wannan abin makruh ne, ko ya ce wannan abin mubahi ne, ba tare da ya dogara da dalili na shari'a ba. Ta yaya zai dogara da dalili na shari'a? Idan muna maganar mu ce wannan abin mun bashi ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce, muna magana ne akan abin da ake cewa al-ahkamu shar'iyya al-khamsa, hukunce-hukuncen shari'a guda biyar. Mun sha faɗa irin wannan magana. Waɗannan hukunce-hukuncen shari'a guda biyar su ne alwajibu, almustahabbu, alharamu, almakruhu, almubahu. Waɗannan abubuwa guda biyar, wajibi, mustahabbi, ko menene, haram, makaruhi, da kuma abin da za a ce mubahi ne, su ne hukunce-hukuncen shari'a guda biyar. Mun faɗa ya fi so curin masaƙi a wannan guri. Amma me yasa muka ɗauko wannan magana? Shine cewa wannan hukunce-hukunce ɗin guda biyar ba hakan nan mutum yakan kalle su ba. Ko wane ne shi, misali shi marja'i ne ko ba marja'i ba ne, shi mujtahidi ne ko ba mujtahidi ba ne, mai ilimi ne shi ko ba mai ilimi ba ne, ko babu wanda ya halatta gare shi ya kalli wani abu ya ce masa wajibi ne ko mustahabbi ne ko haram ne ko makruh ne ko mubah ne ba tare da dalilin shari'a ba.
Kenan ya kirkiro da kanshi ya ga dama.
Idan dalilin shari'a abin da muke nufi, idan abu ne ya shafi mas'ala ta hukuncin fiqh, mun sani ruwayoyi da yawa daga hadisai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka ce mana babu wani ma min waqi'atin illa walillahi fiha hukuman ma fi ma'anar hadith. Babu wani abu a cikin addinin nan face akwai hukuncin Allah a ciki.
Na'am, duk wani abin da
Duk abin da ka gani, ko menene ka ɗauke shi a matsayin rayuwa, ko meye ka lissa ka faɗi, ko menene za ka faɗa, akwai hukunci. Su waye suke gaya mana wannan halal wannan haram? Fuqaha'u. Faqih ne zai gaya maka wannan halal wannan. Don haka idan mutum ba mujtahid bane, to kafin ya ce wannan abun haramun ne ko wajib ne ko mustahab ne ko makruh ne ko mubah ne, to wajibi ne gare shi na farko in mujtahidi ne shi ya zama na ya dogara da ijtihadinsa ne sai ya faɗi wannan abu. Ɗaya kenan. In kuma ba mujtahidi ba ne, to ya zamanto da ya ce kaza wajibi ne ko kaza haram ne ko kaza mustahabbi ne ko kaza makruh ne ko mubah ne, to ya zama ya dogara da fatawar mujtahidi.
To tunda dai ba wani sabon wahayi ko kuma wani sako za a zuwa da shi ba
ko dai ya zama kai mujtahidi ne, sai ijtihadin ka bisa dalilai alqur'ani ko sunna ko ijma ko aql, ijtihadin ka ya kai ka gane hukuncin wannan abin cewa ɗaya ne daga waɗannan hukunce-hukuncen guda biyar. Ko kuma kai ba mujtahidi ba ne, to wajibi ka koma ka ga a wannan mas'alar mujtahidin da ya wajaba kai taqlidi da shi me ya faɗa a cikin mas'alar nan. Sai ka ɗauke ta, sai ka ce to a bisa fatawar wane wannan abin ga hukuncinsa, ɗaya ne daga cikin waɗannan al'ahkamu shar'iyya al-khamsa, ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen shari'a guda biyar. Wannan shine asasin wannan bayani da muke na ahkamu na fikihu da ma kowane irin hukunci ne muka faɗa. Shi isa ma idan tambaya ta zo sai mu ce to za mu nemo a yanzu ba hannunmu bai kai ga fatawar mujtahidin da ake neman fatawarsa ba, amma idan hannunmu ya kai ga wannan fatawar insha Allahu za mu kawo mai tambaya.
Na'am, akramakallah. Mallam akramakallah, in na fahimci do an ga bayanai da kuke yi dukkan su kuna yi magana ne akan makaranta ko kuma tsari na
Tsari na makaranta ta Ahlul Bait. Wannan bayanin da muke muna yi ne a bisa doran tafiya ta fiqihu na makarantar Ahlul Bait.
Na'am.
Shi'a Imamiyya, Shi'a Ithna Ashariya, Shi'a Ja'fariyya, akan ta muke magana.
To
Bil khulasa, me na faɗa izuwa yanzu? Abinda na faɗa izuwa yanzu cewa Kowane abu yana da hukuncin shari'a, ko me kuka sawwara shi a rayuwa.
Akramakallah.
Wannan hukuncin shari'a ɗin ɗaya ne daga cikin waɗannan ahkam guda biyar. Idan za ka faɗi hukunci daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen, ɗayan biyu ne.
Na'am malam.
Ko dai kai mujtahidi ne, sai ka ce a ijtihadinka ya kai ka ga fatawar da ka fitar, ko kuma kai ba mujtahidi ba ne, kai mai yin takalidi ne da mujtahidi, sai fatawarka ko amsar ko kuma hukuncin ya koma ga fatawar mujtahidi.
Na'am, akramakallah. Na ya zama dai akwai wani abu da aka dogara da shi.
Idan ba haka ba, idan ba haka ba.
Ahsant.
Idan ba haka ba, bai halatta ga wanda ba ahlul fatwa ba, mujtahidi kenan.
Na'am malam.
Bai halatta ga wanda yake ba mujtahidin da ya cika sharuɗa ba ya faɗi wani hukunci akan wani abu daga cikin waɗannan hukunce-hukunce guda biyar. Wa illa, in ba haka ba, to ya zama shi ma musharri, ya zama mai ya zama law maker kenan, ya zama shari'a maker kenan, ya zama mai ƙirƙirar shari'a, ya zama mai ƙirƙirar shari'a ya dangana ta ga musulunci. Wannan kuma babban haɗari ne a addini. Wannan kuma babbar matsala ce a cikin musulunci. Wannan babban kuskure ne a cikin tafiyar addini. Ina fata an gane.
Akwai asar kenan.
Yawwa, wannan kenan.
La hawla wala quwwata.
Abu na gaba, waɗannan hukunce-hukunce na fiƙihu da muke faɗa, kamar yadda muka faɗa, muna koma ne mu ce a fatawar wane, a fatawar ayatullahi wane, a matsayinsa na mujtahidi ya ce kaza. Kaga mu ba ra'ayinmu muke faɗa ba a cikin wannan.
Ahsant.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Kaji wannan abu. Abu na gaba, Malam Abdullahi, shine za mu yi magana ne akan azumi a matsayinsa na ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukunce na shari'a, waɗanda faɗar hukunci a cikinsu dole sai ya koma, ko dai kai mujtahidi ne, sai ka yi menene?
Akramakallah. Shari'a guda biyar da aka faɗa. Sai fitar
Sai ka fitar da fatawarka bisa dogaro Inda ake fito da hukunci.
da aya da hadisi. Akramakallah.
Ko kuma kai mai takalidi ne, sai ka ji mai mujtahidi kaza ya faɗa, ka karɓa ka yi amfani da shi.
Ahsant.
Akwai ƙa'ida da muke da ita a fiƙihu, ko kuma mu ce a aƙida ta Shi'a, cewa dukkan wani hukunci da kaga an faɗa, aka ce kaza wajibi ne ko kaza haram ne, suka ce akwai milaki.
Na'am malam.
Menene milak?
Akramakallah.
Abin da yake da aka ce kai azumi ɗin nan, to wara as-sawmi maslaha. A bayan azumin nan akwai maslahar da ta sa aka ce ai azumi.
Na'am malam. Ba haka ba ne kawai.
Ba haka nan.
Na'am.
Wato a aƙidar Shi'a Imamiyya, ko alal aƙalli mu ce mashahurinta, shine duk wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen nan guda biyar da kaga an faɗa, to akwai milak. Menene milak? Shine immal maslahatu wa immal mafsada. Ko dai a ce wajibi ne, to a bayansa akwai maslaha, ko a ce wannan abin haramun ne, to a bayansa akwai mafsada, barna.
Na'am, akramakallah. Allahu.
Mustahabbi ko da makaruhi kannan waɗannan ne. Mustahabbi kanin wajibi ne, akwai maslaha, amma ba ta da tsanani, ba ta da ƙarfi kamar ta wajibi. Makaruhi akwai mafsada, akwai ɓanna, amma ba ta da ƙarfi kamar ta haram.
Na'am, akramakallah.
Ko ai su ne hukunce hukuncen.
Ƙwarai.
Sai mubahin da shi kuma aka ce ba maslaha ba mafsada, shi ma akwai zancensa. To a nan wajen da muke so mu magana akan azumi, bayan mun fahimci cewa duk abin da aka ce mana mu yi, in wajibi ne akwai maslaha a bayansa, in aka hana mu haramun ne, akwai mafsada a bayansa. To shi ma azumi kamar sauran hukunce-hukunce, shi ma azumi da aka ce mana wajibi, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce an wajabta muku azumi, kutiba yani furida alaikumus siyam, yani aujaba Allahu alaikumus siyama.
Na'am malam.
Allah ya wajabta muku azumi kamar yadda kafin ku an wajabta wa al'ummatan da suka gabace ku.
Na'am, akramakallah. Malam, da yake ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, in mun dawo insha Allah sai mu ji bayani akan ita wannan aya kenan insha Allah. Muna godiya.
Masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu.
Annabi kai muke wa yabo, sayyidul wara, dan ƙaunar ka ta mamaye mana zuciya.
Annabi kai muke wa yabo,
sayyidul wara,
dan ƙaunar ka ta mamaye mana zuciya.
Sunan Rabbi na saka gaba, cikin waƙen da zan kattaba, sarkin da ido ba zai gan shi ba, bai haifa ba a haife shi ba, kaji Allahn nan da ya yi lahira ya yi duniya.
sayyidul wara, sayyidul wara, sayyidul wara, sayyidul wara, Annabi kai muke wa yabo,
sayyidul wara,
dan ƙaunar ka ta mamaye mana zuciya.
Allah a gare ka komai duka, a wajen ka muke ta roƙo haka,
sayyidul wara, sayyidul wara,
ka ban hikima na yo baituka, ga manzo ɗana mai maka, domin sirrinsa Allah ka wanke zuciya.
sayyidul wara, sayyidul wara, Annabi kai muke wa yabo,
sayyidul wara,
dan ƙaunar ka ta mamaye mana zuciya.
Aya Allah salati zubo, ga manzo ɗana sha yabo,
sayyidul wara, sayyidul wara,
dukkan wani mai yin yabo, kai idan ba shi bai yi wa yabo, bai kai matsayin ba mai yin yabo fa a duniya.
sayyidul wara, sayyidul wara, Annabi kai muke wa yabo.
To alhamdulillah, masu kallo, mun sake da kuma muna ƙara sanar da ku cewa wannan shiri insha Allah zai riƙa zo muku a sati so huɗu kenan insha Allah. Muna fatan za ku kasance da mu ko kuma da wannan tasha insha Allah domin ci gaba da kawo muku hukunce-hukunce na azumi. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana da mu da ku baki ɗaya. Za mu tafi wajen Hujjatul Islam domin ci gaba da shi wannan bahasi insha Allah, da fatan za ku kasance tare da mu. Malamin, sake dawa zuwa gare ku. Kun karanto aya kuma sai zama lokaci bai ba da dama ba yadda za ku fito mana da hikima ko kuma falsafa ta cewa a yi shi azumi kenan insha Allah.
To abinda muke faɗa cewa dukkan wani hukunci da muka ji, wannan aƙida ce ta Shi'a Imamiyya, cewa duk wani hukunci da ka ji an faɗe shi wajibi, hukunci na shari'a wajibi ne shi ko haram ne ko makruh ko mustahab ko mubah, to akwai maslahar da ta ce wajibi ne. Wato saboda wannan maslahar ne Allah ta'ala ya wajabta abu. In aka haramta akwai barna, akwai mafsada wacce saboda ita ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya menene ya haramta wannan abu. Wani lokacin Allah ta'ala yakan bayyana mana a ce kun ga abin da yasa aka ce ku yi kaza saboda maslaha kaza ko saboda mafsada kaza. Misali, idan muka ɗauki wannan aya akan Allah, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana akan a daina shan giya, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Sai aka ce menene? Fajtanibu la'allakum tuflihun.
la'allakum
Allah da zai haramta giya sai da aka fara gaya mana mushkila, mafsada da take cikin giya. Wato milakin nan, me yasa aka haramta giya? Allah ya gaya mana tun farko sai ya ce a innamal khamru, ya ce ita giyan nan ma'ajiya almaisur wal ansab wal azlam, ya ce duk waɗannan abun rijisun, yani kazara, najasatun, najasa ne, kazanta ce, abin ƙi ne. Ko sai Allah ya ce kuma kazanta ce daga cikin jinsin ayyukan shedan.
An faɗi ga
An faɗa mana cewa ga abin da isa aka hana ku shan giya saboda rijisun ce, kazara ce, najasa ce. Najasa kuma abu ne wanda yake makruh, abin ƙi ne. To da aka ce kar ku sha saboda ƙazanta ce, saboda najasa ce, kuma najasar irin ta aikin shedan, daga jinsin aikin shedan, sai Allah ya ce To don haka tunda kuwa daman can a waje na gaya muku, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
Na'am malam. Allahu akbar.
Ai shaytan daman abokin gaban ku ne, to kuma ku riƙi shaytan ya zama abokin gaban ku. To duk wani aiki in dai daga jinsin aikin shaytan ne, alheri ne ga al'umma, alheri ne ga mutum?
Na'am malam. La.
La, sharri ne, mafsada ce, barna ce ga mutum.
Ko alama.
In dai aiki irin aikin jinsin shaytan ne, irin jinsin aikin shaiɗan ne, to matsala ce. To kun kaga nan shine ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an as-salah fa hal antum muntahun.
Ya Allah.
Allah ya ce ai shaiɗan ba na abu yake nema gare mu ba. Daga cikin ayyuka na jinsin ayyukan shaiɗan shine inda kaga cewa shaiɗan shi kullun so yake, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha.
Inna lillahi. Na'am malam.
Duk inda kaga ana ƙoƙarin yaɗa gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane, to ka san akwai wani aiki daga cikin jinsin ayyukan shaiɗan.
Inna lillahi.
Aikin shaiɗan inna ma hasru Allah ya ana yace aikin shaiɗan shine kawai jefar da gaba da ƙiyayya a tsakanin mu'minai.
Akram. Wato malam, nan muna so mu gane kamar wata alama ce Allah.
Wato wata ƙa'ida ce Allah tabaraka ta'ala ya ba mu cewa in dai kaga ana ƙoƙarin haifar da fitina da gaba tsakanin mu'minai, to da nassin Alƙur'ani ka ce akwai shaiɗan a gurin, kuma wannan aikin da ake na shaiɗan ne.
Akar makalla. Na'am, Ahsant. Na'am malam. Allah. Inna lillahi.
Allah ta'ala ya gaya ma innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an salati fa hal antum muntahun.
Na'am, Ya Allah.
A cikin haka ita ma wannan giya da caca din irin jinsin aikin shaiɗan ne shi. To don haka tunda jinsin aikin shaiɗan ne, to a cikin giya da caca shaiɗan zai haifar muku da zai haifar da gaba da ƙiyayya. To duk inda aikin gaba da ƙiyayya yake, to aiki ne na jinsin shaiɗan. Shaiɗan shine yake haifar da abin da zai kawo fitina tsakanin mutane. Kaga nan an haramta mana abu, sai aka gaya mana me yasa aka hana mu.
Eh, an faɗi illa abin.
To haka ne idan aka wajabta mana abu, wani lokacin akan faɗi me yasa aka wajabta, akan faɗi milak, akan faɗi maslahar da ta sa aka hukunta, aka ce ai.
Na'am malam. Allah. Na'am malam.
A ƙur'ani, kamar yadda muka sha bayyanawa, a ƙur'ani da Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan a samu taƙawa. To taƙawan nan wasu sun yi ta ta'aliki, sun ta sharhi, ai da aka ce muku taqawa da yani ittiqa ne, wato ka sa katanga tsakaninka da wani abu wanda wannan abun zai menene, zai iya cutar da kai.
Wato da aka ce Wato da aka ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum.
Yawa, ya ayyuhal ladina amanu.
Na'am.
Shi yasa wasu malaman suka yi sharhi, sai suka ce to idan aka faɗaɗa ma'anar la'allakum tattaqun ɗin nan, hatta abubuwan da ilimin zamani ya fitar cewa azumi yana da fa'ida, yana da amfani ga mutum, to zai iya shiga idan aka faɗaɗa, idan aka yi tausi'a, cewa ma'ana mutum a matsayin zai yi azumi ya samar da abin da zai sha makance shi tsakaninsa da abin da zai cutar da ko dai ruhinsa ko kuma ya cutar da gangan jikinsa.
Allahu akbar. Na'am malam. Wannan aka ƙara faɗaɗa ma'anarsa kenan.
Ka gani ko?
Na'am.
Domin shi isa mu a fiqihu idan aka ce mutum mai taƙawa ne, me ake nufi? Ana nufin mutum ne wanda yana aikata abin da Allah ya umarce shi.
Allah ɗai kenan. Yadda ake gane shi ban matsayin ba kenan.
Yana banin abin saboda abin da Allah ya umarce shi in ya aikata akwai maslaha, zai samu amfani.
Na'am, akar
Abin da Allah ya hane shi in ya bari akwai mafsada zai kauce mata.
Allah.
Ko?
Sai a kira shi da taqi.
Sai dan haka idan wanda ya cika wannan sai ake ce masa al'adil, shine adali.
To akramakallah. Na'am.
Ko?
Ahsant.
Shine adali.
To.
To shi isa sai suka yi tausi'a suka ce ai azumi, malaman luga, aka tambayi malaman luga, menene ta'arifin azumi?
To.
Sai suka ce kamar Ibnu Faris ya ce cewa yake cewa wannan da ake cewa as-sawm, as-sadu wal wawu wal mimu, yace aslun yadullu ala imsakin wa rukudin fi makan.
A wurin ku. Akramakallah. Allah.
Yace kaga wannan sadun din da wawun din da mimun, yace wani asali ne a cikin harshe na Larabci wanda yake nuni akan imsak, kamewa.
An samu takawata, an samu katanga kenan.
Allahu akbar.
Wato mutum ya yi katanga, ya kame tsakaninsa da menene?
Da ayyuka.
Tsakaninsa da aikata wani abu, ci ne ko sha ne.
Miyagun ayyuka. Na'am.
Shi yasa suke malaman luga sai suka ce ai shi somu ɗin nan ba wai kawai akan ci da sha ake ambatarsa ba a harshe, a luga ta larabci. Somu ɗin nan hatta alkafu ko kuma alimtina'u ko kuma al'imsaku anil kalam, mutum ya kame ya ƙi magana, shi ma a koyar a isti'mal na ƙur'ani shi ma an ambace shi da azumi.
Na'am akramakallah. Ƙwarai. Da so.
Kamar yadda ƙissar Annabi Zakariya ko
Nabi Sayyida Maryam.
ƙissar Sayyida Maryam a cikin suratu Maryama, ko bayan ta ɗauko jaririn nan, ko sai aka yi cewa idan aka yi miki magana, ko me za ta ce?
Na'am akramakallah. Tajiri, na'am. Fa imma tarayinna min al-bashar ahadan.
Idan wasu suka ganta suka yi mata magana, faƙuli, Allah ya ce ga Allah ya bata ga amsar da zaki musu: inni nadartu lirrahmani sauman.
Faquli inni nazartu lirrahmani sawman. Allahu akbar. Rahmani sawman.
Me ya saumu din? Falan ukallima al-yawma insiya.
Ukallima al-yawma. Allahu akbar.
Nayi bakance, na yi alwashi wa Allah cewa na yi masa alwashin azumi. Wani alwashin azumi ne? Na yi nazir, na yi bakancan azumi.
Akramakallah.
Wani azumi?
Ƙwarai.
Shine lan ukallima al-yawma insiya. A yau ɗin nan ba zan magana da kowa ba, wani mutum ba zan magana da shi ba.
Allah. Na'am malam.
Sai aka ambaci nan shine sawmu din.
Nan Allahu akbar.
Ka gani, kaga ita ma nan menene?
Yana da ma'anoni.
Ta kame, ta kame, ba za ta yi magana ba, ta sa katanga tsakaninta da menene?
Da
Ta sa shamaki tsakaninta da magana, ba za ta yi magana ba.
Allah. Na'am malam.
Kaga idan muka taho, ashe wannan magana ta lugha da aka gaya mana cewa azumi ba wani abu ba ne, shine sai ka samu takawa.
Ƙwarai.
Masu luga suka ce azumin nan a luga shine ka yi kame a biran yin wani abu, ci ne, sha ne, ko menene. To shine sai suka ce to idan muka faɗaɗa maganan nan za mu iya shan, mu iya sinsuno wannan ma'ana ta cewa lalle wannan falsafa ta azumi idan muka ɗabbaƙa ta akan ainihin lafiyar mutum ma, ko muka ɗabbaƙa ta akan lafiyar mutum ta jiki, gangar jiki, da kuma ta ruhin mutum, to za ta hau.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Na'am akramakallah.
Ko shi yasa suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka tambayi Imam Ali alaihi salam akan annabi akan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko kuma mu ce Imam Ali alaihi salam lokacin da yake siffanta mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai yake gaya mana dukan ma'anonin annabi sallallahu alaihi.
Alaihi wa Na'am. Allahu akbar. Na'am. Allah alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. To.
Waye zo da azumin nan?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Ƙwarai.
Ko waye zo da azumi? Manzan Allah. Shi kuma manzan Allah in ya zo da hukunci na Allah, bayan hukunci na Allah din akwai menene? Akwai maslaha. In an barna ce akwai mafsada a bayan.
Akramakallah.
Idan haramun ne aka ce wannan abin haramun ne, akwai mafsada a bayansa. Sai Imamu Ali alaihi salam yake cewa shi annabi tabibun dawwarun bi tibbi.
Ba haka ba ne kawai. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Na'am malam.
Annabi shugabancinsa a matsayinsa na fiyayyen halitta, a matsayinsa na shugaban mutanen farko da na ƙarshe.
Sallallahu alaihi. Na'am sallallahu alaihi. Allahu akbar. Na'am malam.
Shi aka ce annabi Imamu Ali alaihi salam ya ce shi annabi tabibun likita ne,
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am malam.
medical doctor ne.
Allahu akbar.
Amma wani iri? Ya ce dawarun bi tibbi. Ba annabi ba yana can a zaune ba ne.
Ya Allah. To.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a matsayinsa na likitan gangar jiki da likitan ruhi, dawarun bi tibbi, kewayawa yake da wannan likitancin nasa.
Alaihi wasallam.
Sai yake cewa qad ahkama marahima, ya inganta maganinsa.
Allahu akbar. Na'am. Allah.
A wato annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tanadi maganin dukkan cututtuka na jiki da na ruhi, kuma sai ya inganta wannan maganin.
Na'am, da na ruhi. Na'am malam.
Wato in kana cewa babu wani magani da ya kai maganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama inganci.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Na'am malam. Ƙwarai.
Kuma wa ahma mawasima, mawasim jam'u mausim, mausim bi ma'ana wannan irin kibiya da za a saka ta a cikin wuta idan ƙurji ya fito wa mutum a yi masa sakiya.
Ya Allah. Na'am. Eh, eh, ƙwarai.
Ko kuma akwai abu da ake cewa tibbul wannan al'ilaju menene suke ce masa bin nar ko kuma bilkai, Wato kayu suke kaman kana guwa, za a sa karfen a cikin wuta, sai a zo a samu kan ciwo, in ya ja sai a samu kan ciwo.
Musamman lokacin. Sun sunnati amma.
Akwai hanya ta Akwai saki bayan waccan sakiya din, akwai kuma har hanya da ake yin magani na gargajiya a wasu guraren da irin wannan hanya din, ba sai kurji ba an yi sakiya.
Sakiya kenan. Allah.
Ko akwai hanya kuma da ake magance ciwo da irin wannan, a sa kibiya ko ƙarfe a wuta ya ja a ɗoɗana a gurin da yake da ciwon nan.
Na'am, akramakallah.
To wannan ba ana so in ce wannan tsari na magani daidai ne ba daidai ba ne, a'a, tashbihi ne, kinaya ce cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk abin me yake cewa yada'u min dhalika haythu alhajati ilayhi.
Allah.
Annabi duk inda yana tafiya da maganinsa.
Allah.
Duk inda ake buƙatar maganin nan zai je ya magance.
Allah.
In mushkila ce ta ruhi, idan mushkila ce ta menene?
sai ya sanya. Ta Jiki.
Ta jiki. Ko waɗanda suka min qulubin ummiyin, waɗanda suke da makantattun zukata.
Ya Allah.
Annabi zai je ya musu bayani, ya musu sharhi, ya nuna musu addini, zukatansu su sami idanu.
Allah. Na'am malam.
Waɗanda suke da kuraman kunnuwa, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama zai yi yadda zai buɗe kunnan, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, kuma wajadilhum billati hiya hasan.
Akramakallah.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waɗanda bakin su ya zama beban baki, ba za su iya sanin faɗar gaskiya ba, ba za su iya fito da gaskiya ba, ba za su iya faɗan alkhairi ba, annabi sai ya magance musu ga yadda ake.
Na'am malam.
Ko yake cewa mutatabbi'un bidawa'ihi mawadi'al ghafla. Annabi in ya taho da maganinsa ina yake bi? Duk inda aka gafala.
Allah.
Wasu mutane ga yadda ya kamata su yi a addinance ba su yi ba, suka gafala ba su yi ba, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya kai kansa wajen su, sai ya farkar da su daga gafala.
Allah. Na'am.
Wa mawaɗin alhayrati, idan mutane rudewa suka yi ba su iya gane daidai ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je ya fitar da su daga wannan rudanin da suke. Waɗanne irin mutane? Da irin mutanen da lam yastadhi'u bi adwa'il hikma, mutanen da fa annabi yake wa haka, mutanen da ba su haskaka, ba su samu haske da hasken hikima ba, sai annabi ya kutsa wajen su, sai ya sa musu hasken hikima.
Akar makalla, idan na fahimta nan wurin kamar shi Imam Ali duk yana bayanin
Imam Ali yana gaya mana manzan Allah yadda yake ko sai ya ce walam yaqdahu bi zinadil ulumi thaqiba, mutanen da suke jahilci ya mamaye su, ba su iya sanin ilimi ba, ba su iya sanin hakika ya take ba, sai manzan Allah ya je gurin su sai ya nuna musu.
Na'am,
Mutanen da suka gafala sai manzan Allah ya je gurin mutanen ma da suka fahim fi zalika kal an'ami sa'ima. A yayin da annabi yake zuwa gurin mutane, zaka same su kafin ya je suna can awar watsa, kowa yana abin da yake so, kai ka ce dabbobi ne da aka sake su sun tafi suna kiwo, ba mai kiwo tare da su.
Allah. Na'am.
Ko kaga ku kowace yadda ta inda ta ga dama za ta je ta ci abin da take so. Kai mutanen da annabi yake zuwa ya musu wannan, ko da kuwa wasu hurul kasiya sun zama saboda taurin kansu da ƙeƙashewar zuciyarsu sun kai tamkar kuraman duwatsu ne.
Allah. Wajen tauri da Ya Allah.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya je. To wannan azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na likitan likitoci ya zo mana da su, sai ya gaya mana falalarsa, ya gaya mana aikinsa, ya gaya mana muhimmancinsa.
Na'am malam. Allahu akbar.
Sai aka samu cewa ai bayan shekara 1000, sama da 1000, sai ilimin zamani sai ya zo yana cewa ai wannan likitanci, ai wannan azumi da ake yi yana da ma'ana. Akwai wata magana da wani malami ya rubuta wani littafi.
Na'am akramakallah.
Kafin na rufe, Malam Abdullahi.
Gashi minti ɗaya saura.
Yawwa, akwai wata magana da wani masani wani masani yake ya rubuta wani littafi, yake magana akan cewa kaga wannan azumi da kake gani, an ce a lokacin daular tarayyar Soviet, daular Rasha da wannan tarayyar Soviet ne, wacce ta rushe.
Na'am, wadda ta rushe Na'am.
Akwai wani farfesa da ya Nicholas sunansa. Wannan profesa din ya yi bayani akan cewa idan mutanen ƙasa suna son su samu lafiya, to suna da buƙatar duk shekara Ya zama sun tarbiyyantar da kansu da sun hori kansu da yunwa da bata gaza sati 3 zuwa 4 ba.
Allah.
Malamai suka ce, to ai sati 4 nan ai watan mu kenan da watan azumi kenan. Wato wannan azumin da likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da shi sama da shekara dubu da ɗaruruwa. Ashe sai yanzu ilimin zamani yake ganowa, mutum in yana buƙatar lafiya akwai buƙatar duk shekara da routine, duk shekara ya yi menene, ya ji yunwa ta wasu lokuta wanda ba su gaza sati a jere a jere, ba su gaza na sati 3 zuwa 4 ba a duk shekara.
yake binciko
Muka ce wannan shine hakikanin menene da Allah ta'ala ya ce a azumi. Wato yanzu gashi an gano ashe yana da fa'ida a jikin mutum.
Allahu akbar. Na'am.
Likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama me yawo da likitancinsa shine ya kawo mana wannan.
Akar makalla nan ma nan kenan zamu iya cewa ayar dai ta tabbata, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati. Allahu akbar.
Masha Allah.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, kuma insha Allah za mu tafi wajen masu kallo kenan insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake yi na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya yi bayani. Da fatan za ku dakace mu.
يا ربي يا ربي،
أنا مفتون في هواك يا ربي وما لي سواك، أنا مفتون في هواك يا ربي وما لي سواك، قد ملأ الدنيا نداك، عميت عين لا ترى.
يا من أضحك يا من أبكى، أدعوك يا منجي الهلكا، خر القلب لحبك فاجعل كل جبال ذنوبي دكا. يحكى عن عفوك يا ربي، فأتيت أؤمل ما يحكى، وعقارب قلبي قد دارت تبحث بين جنوني عنك. في أرضك أم في سماك، ألقاك هنا أم هناك، كل مكان قد حواك، عميت عين لا ترى.
أنا مفتون في هواك يا ربي وما لي سواك، أنا مفتون في هواك يا ربي وما لي سواك، قد ملأ الدنيا نداك، عميت عين لا ترى.
To alhamdulillah masu kallo, mun sake da saboda haka muna muku bayani ko kuma sanar da cewa yanzu haka layi buɗe ke. Muna fatan za a bugo kuma domin ba da gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Sannan muna ƙara sanar da ku cewa wannan shiri mai suna hukunce-hukuncen azumi zai riƙa zo muku a sati sau 4 tun daga Asabar, Litinin, Talata, Laraba, wato kwana 4 a cikin sati kenan.
Banda Lahadi.
Yawwa, banda Lahadi kenan insha Allah. Muna fatan masu kallo masu girma za su kasance tare da wannan tasha ta ku Alwilaya TV Hausa, kuma muna fatan wazifa ko kuma wajibcin da Allah ta'ala ya ɗora mana mu ga mun sauke shi yadda ya kamata. Saboda haka muna fatan a riƙa bibiya ko kuma cewa ba da shawarwari dangane da wasu abubuwa insha Allah. Ƙofa buɗe take kamar yadda aka saba.
Musamman alhamdulillah tun tsawon shekaru ɗinnan, shekaru guda 6, wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa duk shekara bata manta da ku ba wajen ba da tata gudunmuwa, ganin cewa abin da ya samu na ɓangarori daban-daban, kuma mun san cewa malamai daban-daban suna zama wannan wuri domin ba da tasu wazifa gwargwado abin da Allah ta'ala ya sanar da su. Saboda haka muna fatan mu samu mai ake cewa wai a gudu tare a tsira tare, shi yasa ake wannan bayanai ko kuma wannan abin nan insha Allah. To sakamakon cewa kafin mu samu kira insha Allah, malam zan sake dawa zuwa gare ku kenan insha Allah domin jin cewa ko akwai wani abu da za ku ƙara bayani kenan insha Allah.
Na'am. To Malam Abdullahi, bayanin da muke yi ne akan abin da ya shafi shi wannan azumi, cewa idan malamai da suka faɗaɗa magana inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce an wajabta mana azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace mu, kuma Allah ya ce la'allakum tattakun, ko kun samu takawa. Wasu malaman suka ce idan aka faɗaɗa ita wannan magana tattakun ɗin nan za a iya ba ta ma'ana ausa, wato daga ciki sai a ƙara fito da mu'ujiza ta Alkur'ani, a ƙara fito da mu'ujiza ta fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Daga cikin irin wannan janibi na mu'ujiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, azumin nan da Allah ta'ala ya wajabta mana, ko sai ya zamanto cewa baya ga samun takawa ta ruhi da za a yi kamar yadda yake a cikin wannan, a'a ba wai wannan kawai ba, hatta dangane da abin da ya shafi lafiya ta jikin mutum, to yana da buƙatar shi wannan azumi din a matsayinsa na me, a matsayinsa na mutum. Mun fara ishara ga cewa akwai wani masani daga cikin masana a shekara ta 1976 a ta wato ainihin tarayyar Soviet, wani profesa wanda yake da suna Nikolaev yake bayanin cewa ai a nan wani malami ne ya rubutun ya wallafa littafi, ya ɗauko irin waɗannan maganganu ɗin ya kawo su. Bari na faɗa mutane littafin na wannan na Mukhtar Salim a Tibbul Islami, wato yana magana ne akan likitan ɗibbi na musulunci. Ya kawo wannan magana a cikin littafin, shine yake cewa ai a wannan magana ɗin a tsohuwar tarayyar Soviet, daular tarayyar Soviet, shine cewa ga abin da wannan masanin yake faɗa. Bari na ɗan karanta janibi daga cikin abin da yake faɗa. Shine yake cewa shi wannan Nikolaev ɗin ko yake cewa na'am, yake cewa likai yatamatta'a kullu muwatinin fil mudun al kubra bisiha yajibu alaihi an yumarisa al-ju'a tam.
Da alama ga malam akwai malami sallallahu salamun alaikum wa rahmatullah. Ya Allah. To da alama wayarsa ta tsinke kenan malam insha Allah.
Yana ce shi wannan dakta, wannan malami da ya kawo a wannan littafin sa at-tibbul islami bainal aqidati wal ibda'.
To aka
yana cewa ai shi wannan ya kawo magana wancan profesa ɗin dan Rasha kenan ko dan tarayyar Soviet.
Dan tarayyar Soviet.
Shi yake cewa na'am, likai yatamatta'a kullu muwatinin fil mudun al kubra bi siha yajibu alaihi an yumarisa al ju'a tam. A cikin manya-manyan garuruwa dukkan ɗan ƙasa da yake so ya samu lafiya, ya samu lafiya sosai, to me yake buƙata? Yana da buƙatar.
To malam afan akwai malami sallallahu salamun alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malami barka ya shigowa cikin wannan fili.
Barka kare, ina kira ne daga Ghana.
To barka mu da dawa muke tare.
Muhaimin daga Ghana.
To muna maka maraba, bismillah.
Ina da wani tambaya.
Na Allah sa ta dace abinda ake magana. Aha. Bismillah. Ya Allah. Ko zai yi a rage sautin TV yadda za mu ji ku sosai insha Allah.
Na'am. Ina da tambaya kan kira sallah.
Allah ya sa
Na'am.
Kan kira sallah.
Kan wannan shirin, bismillah.
Na? Ya Allah.
Ba mu fahimci.
To muna fatan malamin zai ƙara buguwa sai bayani yadda tambaya ɗin za ta fito kenan insha Allah. Yau muna malam kuna bayani.
Na'am.
Yauwa shi wannan doktor za mu kira shi kenan.
Yauwa wannan
Farfesa fito malam.
Profesa ko?
Na malam.
Yake bayani yake cewa a dukkan ɗan ƙasa a cikin manyan garuruwa idan yana da buƙatar lafiya ingantacciya cikakkiya, to ya wajaba gare shi ya ji yunwa, cikakken jin yunwa. Wa an yumarisal ju'a tam.
To na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Ya zama ya ɗanɗani cikakkiyar jin yunwa.
Na'am malam. Allahu akbar.
Kamar ya ce bil imtina'il kamil an at-ta'ami li muddati 3 aw 4 asabi.
Na'am akram kalman afwan akwai wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Sannan ku da ƙoƙari.
Barkan mu dai da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Malam alhamdulillah, malam kuna magana Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja.
To Malam Salisu Abdullahi, muna maka maraba lale da shigowa cikin wannan shiri. Bismillah.
Malam sannan malam muna muku marhaban lale da wannan wata mai alfarma, watan Ramadan.
To mu ma muna godiya sosai kuma muna taya mu murna baki ɗaya da fatan Allah ya karɓa mana.
Malam a game da hujjatul Islam wal Muslim Malam Ibrahim Abdul, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi amin, yana jin ku kuma yana karɓa insha Allah.
To muna amsawa Malam Salisu, mu ma muna muku fatan alkhairi.
Ina to malam ɗan tambaya da nake yi da ba a zo ba ne, tambaya ne akan ashwaki da azumi.
Na'am.
A kamar irin gurinmu da muka dan samu kanmu a Najeriya, za a ga suna ɗaukar ashwaki kamar irin darbejiya, kuma darbejiya ya kasance akwai ɗan ɗaci haka da sauran. To shi ne muke so malamai na ƙarin bayani ya magana ashwaki ne irin wannan abu mai ɗaci da sauransu.
Ba lahi insha Allah malam zai yi bayani.
Yawa to ban san ko tambaya ta ɗan fito ba.
Ta fito ƙwarai sosai, muna godiya ƙwarai sosai, insha Allah malam zai yi bayani, zai amsa.
To sannan ko muna ta ƙarin addu'a Allah ta'ala ya ba sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya da mai ɗakin sa malama Zainatu, Allah ya haɗa kawukan mabiyan sai Ibrahim da Zaki da san da aiki tare da son juna. Wassalamu alaikum, ku tashi lafiya.
Ilahi amin, Allah ya karɓa mana baki ɗaya. To ina godiya ƙwarai sosai, Allah ya saka. Na'am malam, sai wannan ban san za mu koyi mishi tayi da gidanka ne ko za mu ci gaba da baya sai ya zama
To shikenan muna kada mu fara katse haka dan abin nan din sai mu san yadda za.
Kuna bayanin wanga da kwatar. Na'am.
Na'am. Inda sako sai a karanta sai mu.
To kusan dai yanzu saƙonan ba su shigo ba kenan zance, ko akwai matsala ta network kenan.
Na'am.
To insha Allah malam kuna bayani akan shi wannan farfesa din.
ina jin Yawa shi idan ta magana wa
Yawa malam afwan, wani malami ya shigo yanzu haka. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama akwai matsala na ɓangaren network kenan. Alo, salamu alaikum. To insha Allah. Malam kuna bayani kan wannan Shi wannan
Na'am. To shi kenan, shi ala ayi halin bari mu faɗi magana ta janibin cewa wataƙila tunanin shine cewa shi yin aswaki amma haɗe gaba ɗaya da magana yin aswaki da magana yin brush, mutum ya samu makilin ya matsa a jikin brush ya goge baki, wannan baya karya azumi kuma ba a haramta shi ba.
Na'am, shi mai ɗaci da mara ɗaci akar Na'am.
Illa iyaka mutum wajibi ya kiyaye cewa wannan abin da ya sa a bakinsa bai haɗe ba. In dai ya tsaya iya baki, mutum ya wanke bakinsa, sawa'un da wancan itacen na aswaki ne ko kuma makilin ne ya sa burush ya goge bakinsa, daga baya ya zubar da ruwan ba tare da ya haɗiya ba, to azuminsa bai karye ba kuma ba a hana shi ya haka ba.
Na'am.
Yawa.
To malam afwan akwai malamin wallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Umar Abdulkadir ne daga Jalingo.
To Malam Umar, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Tambaya na shine mutum zai tafi a cikin wannan azumin din.
Na'am.
Aha.
So zai ajiye azumi ne, mutum zai tafi a cikin azumin din, zai ajiye azumi ne ran da zai tafi?
Na'am.
To ba lahi insha Allah malam zai bayani.
Misali tafiya mutum zai.
Na.
Tafiya mutum zai yi, to zai ajiye azumi ne?
To ba lahi, insha Allah malam zai yi bayani.
Na. To shikenan, insha Allah.
Insha Allah muna godiya ƙwarai.
Muna iya ba da amsa ko?
Insha Allah.
Na.
To na'am malam, kun ji tambaya shi wannan Yawa, ban san wancan dai kun karkare da shi mai asawaki.
To shikenan malam, wannan tambaya din shi ma. Wancan mun ba da amsar Na'am.
To ba lahi insha Allah.
Na, mun ba da amsar wannan. Shi idan mutum zai yi azumi, kamar yadda muka sani a fiqhu na a Shi'a Imamiyya na makarantar Ahlul Bait, shine cewa mutumin da yake halin tafiya to bai halatta gare shi ya azumi ba. Amma ana akwai abu guda biyu.
To,
Wasu da yawa suna tambayar cewa mutumin da ya shirya jiya da daddare, ya shirya zai yana so gobe zai tafiya, to ya suna ganin shin zai iya wayar gari ba tare da ya ɗau azumi ba, kawai shikenan tunda yana nufin zai tafiya sai ya ƙi yin azumi, shikenan sai ya yi tafiya? A'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Idan jiya da daddare ka ƙudurta kana so yau ka yi tafiya, to wajibi ne ka tashi da azumi.
Na'am malam.
Idan ka tashi da azuminka, ba zai tabbata ka zama matafiyi ba har sai ka fita ka yi tafiyan nan. To yayin da ka tashi ka yi tafiyan nan, a sannan ne hukunci zai zo, kai yanzu sunanka matafiyi. To yanzu matafiyi bayan ka fita ka yi tafiya, matafiyi bai halatta gare shi ya azumi ba. Idan ya azumi, azumin bai yi ba.
Na'am malam, afwan. Salamu alaikum warahmatullah. Malami, barka shi ci wannan fili.
Mala, ina kwanan ku mallam.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya. Ko zai mu ji sunan gawa ta malam?
Alhamdulillah. Sunana Muhammadu Sambo Balarabe gida Dawa Sokoto.
Malam Muhammad Sambo, to muna maka maraba, bismillah insha Allah.
Yawa, to amma tambayar da garin ta ga yarinyar za ta yi tambaya ga malam.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko yana gaida babban ummu Malam Ibrahim Abdullah.
To yana jin ku, yana karɓa.
Masha Allah, Almajiri dai, muna amsa, muna gaida ku insha Allah.
Malam, shekara ta 9 da watanni.
To. To.
Na'am.
Na'am.
Malam, tambaya ta gare ku.
Na'am.
Malam, ina ganin sauran abokaina suna cin abinci, malam, makwabtanmu. Malam, ni ma ina da damar da zan ajiyewa in ci abinci?
Allahu akbar.
Ina da damar da zan ajiyewa yau.
To,
Ga malam insha Allah zai yi bayani insha Allah.
Bari ne maza na ba ta amsa.
Na'am, ga wata malam.
Ita kamar yadda muka sani, mun sani mu dai mabiya fiqhun makarantar Ahlul Bait ne ko?
Tafi gida. Na'am.
Imamu Ali da sauran a'imma ko? Yawwa. To idan yarinya ta cika shekara 9, to a wannan gurin ya wajaba a gare ta ta yi azumi. Dan ta ga ƙawayenta, abokanta, makwabtanta suna ajiye azumi, ba sa yin azumi, ita ba za ta jakata tasu ba, za ta yi azumi. Amma a nan idan za ta iya yin azumin nan babu matsala. Kina iya yin azumin da safe, ki ɗau azumi da asuba, da daddare ki kai azumi har a sha ruwa, kina iya yi. To in dai kina iya yi, to shi kenan. Kin ga a nan wajibi sai kin yi azumin nan. Amma inda aka ce an yi rangwame, in ya zama na in kika ɗau azumin nan sai rashin, misali makaddara rashin lafiya ce ta kama ki, ko kuma kin galabaita kaman a ce ɗin nan mutum ya kusan mutuwa, to a nan sai aka ce to in wani aiki ake sa ki a gida ko wata wahala ake sa ki, sai aka ce to yanzu a haƙura a daina sa ki, tunda baba yana ji, sai a daina sa ki wahala aikin nan, ki dan samu guri ki zauna ki huta ta yadda za ki iya yin azumin.
Hankali,
Ina fata an gane. In ta kai duk da kin samu waje kin huta, amma azumin ba kya iya, yana baki wahala, to a nan ma fa azumin bai faɗi daga kanki ba, yana nan. Sai ki sha azumi, amma bayan sallah idan lokaci ya zo, yanayi ba zafi ba ne, sanyi ne, to yadda za ki iya rama azumin cikin sauƙi, to sai a rama. Amma dole a kula da wannan yanayi. Yawwa, ina fata an gane. Yawwa.
Na gane, suna na Alawiya sun Bala.
To masha Allah, malama Alawiya, Allah ya ɗayyaba ki, Allah ya raya ki.
To, muna godiya.
Madalla.
To muna godiya sosai.
To insha Allah.
Wannan malama za mu kira da kenan gata ta yi ƙoƙari lalle gaskiya.
Yauwa, ai malama za mu ce mata, Tunda tambaya ɗin da aka yi ƙwarai da gaske.
To lalle har ta yi tunanin ko wazifa da ta haukanta ta yi tambaya, lalle gaskiya ta yi abin nan ƙoƙari sosai.
Ƙwarai da gaske.
Allah saka. Yawa malam, sai tambaya waccan wadda kuka fara bayani insha Allah.
Yawa, waccan da muka fara ba da amsa shine cewa mutum idan yana cikin halin tafiya, to ba bai halatta a gare shi ya azumi ba. Idan ya azumi, azumin bai yi ba, don haka bayan sallah sai ya rama wannan azumin.
Akar makalla.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Saboda haka ta yaya mutum zai zama yana cikin halin tafiya? Duk mutumin da ya tafiyar da ta kai masafa, A mafi ƙarancin lissafi na baya bayan sai da kilomita shekara, afuwan, kilomita 41, ko kuma iya zuwa kawai ya kai kilomita 21 kenan, ko 20 da rabi, alƙal kilomita 21 zuwa kawai, dawowa ma misali kilomita 20.
Na'am malam. Wato wani haddi.
Ko to idan tafiyar ta kama haka, to yayin da mutum ya fita daga cikin gari ya tafi gurin da ake ce masa haddu tarakhus, wato bayan ya fita daga cikin gari ya kai wannan gurin, to a sannan idan da ya taho yana azumi, to a nan azumi babu shi, azumin da kansa ya lalace.
Ya Allah, to malam afwan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambaya na shine.
Na'am.
Hello.
Alo, muna jin ka, da wa muke tare?
Hello.
Na'am, muna jin ku.
Hello.
Bismillah, muna jin ka, bismillah.
Hello.
Ya Allah. To wannan malami muna fatan da Allah idan an kira a rage sautin TV, insha Allah za a ji mu kai tsaye insha Allah.
Kuma sakamakon malam akwai wani lokacin wayar tana da matsala, mu muna ji, su ba sa jin mu. To mutum ya faɗi tambayarsa ko da ya ji baya jin mu.
Eh, haka ne.
Za mu iya amsa
Na'am. To assalamu alaikum warahmatullah.
Shine in mutum zai ba salama tsakanin Madina da Makka nan, in mutum zai ɗauki umara zai ajiye azumi ne ko kuma zai ɗauki azumi a wannan lokacin?
To ba kilomita nawa ne kenan aka?
Na.
A tsakanin wani lokaci tafiyan wuni ne a wurin.
A shi ne mutum ba zai azumi ba ala ayi halin a wannan tafiyar, mutum ba zai azumi ba a tsakanin Madina da Makka. Mutumin da ya je Makka, ko ba haka ba ne? Shi sa muka ce bana insha Allah muna so za mu akan abin da ya shafi maganar azumin matafiya ɗin nan, za mu dan buɗaɗa abin mu yi bayani sosai da sallah da kuma abin da ya shafi wato ainihin azumin sa, tunda kaman akwai yan abubuwa da suka haɗu. Ala ayi halin tafiya daga Maka zuwa Madina, to kaga tafiya ce wacce take ta
Ta kai wani haddi wanda za a aji azumi.
Yawa, don haka za a ajiye azumi kuma za a yi sallah ƙasa.
Ba lahi malam. Ahsantu malam. Malam, wancan bayanin
To malam Abdullahi, a bari na amsa wannan tambayar cikakke. Tambayar da malamin ne yake cewa idan mutum zai yi tafiya zai ajiye azumi, muka ce ba idan mutum zai yi tafiya ne zai ajiye azumi ba, idan mutum yana halin tafiya ne zai ajiye azumi.
Na'am malam.
Ko don haka idan mutum ya wayi gari yana niyyar cewa zan yi tafiya, to a sannan fa mutukar bai yi tafiya ba, to ba sunansa matafiyi ba.
To
sunansa mazauni. Ko da ya kudirce 100% zai tafiyan nan, ba sunansa matafiyi ba, sunansa mazauni.
Akar
Yaushe zai zama matafiyi? Sai ya yi tafiyar. Idan ya yi tafiyar nan ya fita daga gari. Idan an fita daga gari, a lissafin da ake faɗa shine idan mutum ya je haddu tarakhus. Haddu tarakhus shine bayan mutum ya fita daga gari ya yi nisan da baya jiwo kiran sallar garin nan, ko baya gano irin ganuwa ta garin nan, ko jidiran ko kuma katangu za mu ce na garin nan. Wanda a yanzu da yake wasu garuruwan ba irin lissafin da ba ne, an kiyasta abin a wannan zaka ga duk gari in an fita za a rubuta maka a ce haddu tarakhus, ka iso gurin da inda ka ɗauko azumi kana azumi, to yanzu da ka zo nan azumin da kansa babu shi.
Na'am.
Yanzu zaka ci, zaka sha, kuma zaka yi sallah kaso.
Na'am, akram.
To yayin da mutum ya zo ya kawo haddu tarakhus ɗin nan, yanzu ya zama matafiyi wanda bai halatta ya azumi ba, kuma zai yi sallah kasuru.
Ahsantum malam.
Haka ne ko? Sai dai kuma in ya isa can garin da zai je, shi ma in mun zo bayani za mu yi bayani akan wannan.
Ba lahi malam. Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da kare. To malam, ga wata tambaya wadda ta iso mana daga wani bawan Allah da ake kira Abbati Gafai. Yake cewa salamu alaikum. Shin gabata malam, da gaske ne idan mutum yana ayi azumi za a yi a masa allura kenan?
To anan dangane da shi magana allura, idan muka koma akwai fatowayi na malamai. A fatawar Sayyid Qa'id Sayyid Ali Al-Khamenei hafizahullah, ta bambanta da ta Sayyid Sistani.
Ilahi amin, To
ko shi Sayyid Sistani ya faɗi bisa fatawa cewa wannan allura kowace irin nau'i ce da ƙarin ruwan nan da sauransu duk ba sa karya azumi.
To
Haka ne ko? Shi kuma Sayyid Ali Al-Khamenei hafizahullah abinda yake fa ya rarraba.
Na'am malam.
Na'am ko? Ya rarraba allurai. Ya ce akwai wacce ake yin ta a jikin jijiya.
Na'am malam.
Ya ce wannan tana karya azumi. Ko akwai kuma allura da take mugaddiya.
To
Ko wacce abinci za ta ba mutum, wato Ya suke cewa nau'i ne na sinadaran abinci za mu ce da za su ita ma tana karya azumi.
Ya ji kamar ya ci abinci bai To.
Haka ne ko? To saboda haka tana idan irin wannan ce tana karya azumi. Amma idan allura ce wacce za a yi ta kawai ba shi da lafiya ne, dan maganin zazzaɓi ne zai miƙa hannunsa nan ko a yi masa allura ko a yi masa allura, ba waccan bace ta jijiyar, ba kuma wani abinci za ta bashi ba, to wannan ba ta karya azumi.
Wallahi mana godiya. Akwai wani malami Ismail. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Malam.
Barkan mu da wannan lokaci. Da fatan kuna lafiya.
Yawa, Sambo Balarabe ɗina sake dawowa.
To Malam Sambo, muna maka maraba, bismillah.
Sambo Balarabe.
Sambo Balarabe.
To masha Allah.
Ga tambaya ko yanzu ga yaro guda Haidar.
To shi ma
To masha Allah.
Ina son tambayi malam.
To madalla, ahsant.
To.
Bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam
wa rahmatullah.
Barka dai.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna jin ka, bismillah.
Muna jin ka Malam Haidar.
Bismillah. Ya Allah. Da fatan kana
Ina gaida Malam Abdullah.
To, yana jin ku, yana karɓa.
To masha Allah. Ina Ina gaida malam Na Malam Haidar.
To, yana jin ku sosai, yana karɓa. Bismillah.
Na'am.
Aha. Malam Haidar, da
Shekara ta 7.
To masha Allah.
Ina ganin abokaina suna cin abinci.
To Malam Haidar.
Mama ta ce in aje azumi na da la'asar.
Kai Masha Allah, ta yi aikin alkhairi ƙwarai.
Suna na Haidar.
Ahsant.
To ka zama mai
Malam Haidar.
In aje.
biyayya kai.
To.
Eh, ƙwarai da gaske Malam Haidar.
Shekara ta 7.
Eh, Malam Haidar, kaga yanzu azumi bai zama wajibi a kanka ba. Don haka ba lalle ne sai ka yi azumi tun daga asuba har zuwa a dare ba. In dai kamar yadda mamanka ta ce maka ɗin nan, idan kai azumin nan zuwa ƙarfe 12 ne zuwa azahar ne, sai ka ajiye ka ci abinci, Allah ya baka lada. Hakan yayi kyau. Kai kana da lada, mamanka tana da lada, abbanka ma yana da lada. Ina fatan an gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To masha Allah.
Ahsant.
Yayi kyau Malam Haidar.
Muna godiya ƙwarai sosai Malam Haidar, Allah biya. Insha Allah. Na malam, kuna bayani dangane da wannan Allura.
Yawa. To don haka shine takaicen bayanin da za mu yi masa.
To.
Don haka idan allura ce kawai ta dan wani rashin lafiya, ba irin waccan bace ta jijiya ba, kuma wani abu za ta bashi ba, abinci ko wani abu, to aka yi masa shikenan.
Akan
Idan kuma irin waccan ce, sai a bari kamar su ƙarin ruwa ko ƙarin jini a gurin sai da ƙa'ida shi ma suna karya azumi. Ko in an yi, in ta kama za a yi maka, in babu larura ba lalle ne sai an ma yanzu ba, to kana iya bari sai bayan an sha ruwa.
To.
Amma idan kana ganin ai yanzu sai an yi shi, in ba a yi ba da larura ba a da lafiya, to yanzu sai a yi, amma azumi ya karye, kawai za a rama shi ne bayan sallah.
To na'am, ahsantum malam. Kenan a taƙaice, gafata malam, idan na fahimci bayanin naku nan wurin, zai duba kenan da wani marji'i kenan yake takalidi.
Yawwa, shi ne dama ai duk fatoyin shi yasa ai kaga yawanci a cikin waɗannan hukunce hukuncen azumi mukan yi ishara mu ce akwai fatawa ayatullahi wane, akwai fatawa ayatullahi wane. Wani lokacin ma mu ce a wannan saboda ita fatawa wani, kamar yanzu ana in zan ba da shawara, ai kaga yawancin wannan fatawoyin na cewa waɗannan alluran ta jijiya ko ta kaza suna karya azumi, ai sai ya riƙa da ya magana a bisa ihtiyadi alal ahwat yayi.
To
Saboda haka kuma kan ba da shawara mu ce to anan tunda ihtiyadi ya ma'ana ba shi da fatawa, za ka iya komawa ka bi fatawar wancan da shi kuma fatuwan yayi ba ihtiyadi yayi.
Allahu akbar.
Muna ishara da irin wannan.
Ahsanta ƙwarai sosai, musamman shirin da na gabata na wancan
Shi ma wannan din a haka muke so mu dora in Allah ya ba mu dama.
To insha Allah malam, Allah ya ba da mu iko baki ɗaya.
Ilahi amin.
Insha Allah. To malam, ina ganin nan akwai wani da yayi wani turo wani saƙo, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna muku taya murna dangane da zagayowar wannan wata mai alfarma, da fatan Allah ya karɓa mana.
To masha Allah.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai insha Allah. To ina ganin malam akwai matsala ta ɓangaren network, sai zama saƙonan da ya kamar ba samu suka shigo ba kenan. To malam, ina ganin za mu sake dawa zuwa gare ku kenan insha Allah, domin jan Wani bayani kuke da shi musamman idan ban manta ba?
Minti nawa ya rage mana, Malam Abdullahi?
To, kusan minti Yawwa, eh, minti
Minti 2 ne da zuwa 3 ko? Bai fi minti 2 zuwa 3 ko?
Eh, kusan 4 da
Ko ma ya cika abin nan lokacin muna da lokaci.
Minti Kusan minti 8 dai haka. 8
To, ala ayi halin shi wannan akwai tambayoyi.
Na'am, malam, ban san ko za ku ƙara bayani kan wancan likita ɗin wanda yake faɗin fa'idodin.
To, babu laifi, muna iya rufewa da ita wannan maganar cewa shi wannan likita ɗin abin da yake faɗa yana ko wannan profesa ɗin abin da yake faɗa yana faɗan cewa duk mutumin da yake masu musamman kaga da yake faɗi manyan garuruwa, saboda manyan garuruwa su ne guraren da ake rayuwa wanda za ka ga cewa abubuwa waɗanda ba natural ba, nature ta yi karanci.
Yawwa, shi azumi kenan.
Za ka ga cewa su motoci ne, babura, abubuwa na zamani sun fi yawa. Don haka duk lokacin da aka yi nesa da ɗabi'a, nature, to za ka ga matsaloli sun fi yawa. Shi yasa mutanen masu rayuwa a ƙauye, mutum ya ci komai natural, ya ci komai a bisa yadda yake, za ga ya fi lafiya.
na ɗabi'a,
Ko ba haka ba? Za ka ga ya fi lafiya. To shi aka ce, ya ce mutanen da suke cikin rayuwa a waɗannan manya-manyan garuruwa, idan suna son su samu lafiya ingantacciya mai kyau, to ya wajaba gare su su ɗanɗani yunwa, su ɗanɗani cikakkiyar yunwa.
Na'am malam.
Ya ne me ake nufi da su ɗanɗani cikakkiyar yunwa? Muka ce mu a gurinmu menene? Shine azumi. Yana nufin cewa ma'ana bil imtina'il kamil an ta'am, su kame abiran cin abinci. Kaga mun kara kawowa imtina ɗin can.
Akan muka
Wato kana so ka samu takawa, ka yi menene? Ka yi azumi.
Na'am.
Ashe nan ma sai gashi ilimin zamani sai ce to kana son ka samu lafiya, ka yi azumi.
Akar muka Ka yi azumi.
Ka gani?
Akar makalla, nan wurin a ƙarin bayani da zan ƙara nema wurin ku shine kenan shi wannan farfesa da kuke bayani, binciken shi ne Ba aya bace ko hadisi bane.
Bincikensa ne ya kai shi. Ya ce ba aya bace balle ka ce ya keɓanci. Me yasa? Shi yasa kaga mun koma asalin maganan mu cewa akwai maslaha da ta ce ta sa aka ce a yi azumi.
Na'am mala.
Ko ba da sunan addini ba, kana da buƙatar a shekara ka yi jin yunwa cikakke, ma'ana tun safe har dare baka ci abinci ba, kuma ka maimaita haka har kimanin sati 3 zuwa sati 4.
Akar makalla. Mala, idan ta bakin naku, idan muka ƙara faɗaɗa magana kenan a nan za mu iya cewa idan mutum yana so ya samu lafiya ko kuma ya samu wani abu, to me ya kamata yi kenan idan ya zama ya samu mahita dangane da wannan
Yawwa, shine muka koma muka ce to tun farko daman ai mu likitan likitoci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Imam Ali alaihi salam ya siffanta shi da cewa tabibun dawarun bi tibbi, likita ne wanda shi yake bin mabukata ya magance musu matsalolinsu. Matsalar imani kake da ita, sai manzo Allah ya bi ka ya gyara maka. Matsalar ko menene, shi yasa wasu suka ce wannan hadisi ko wannan magana ta Imam Ali alaihi salam tana magana akan Imam manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama yadda yake ta'amuli da al'umma. Me matsalar za a bi shi, mara matsalar ma za a bi shi, kowa za a je a magance masa matsalarsa. Haka ne ko? To saboda haka wannan azumi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo mana, ba wai kawai za ka samu takawa ta zuciya ba ne, ba wai kawai ruhinka zai zama ya samu kusanci da Allah ba, a gangar jikinka ma za ta samu lafiya. Kaga wata mu'jiza da dama wasu suna magana cewa wani abin idan zai wasu abubuwan da za ka ga cewa ruhi yana so, ko sai kaga ita gangar jiki ba son sa take ba. Ko da yawa wasu abubuwan idan ruhi yana so to gangar jiki ba so take ba. In gangar jiki tana so, shi kuma ruhi in ana son ya samu kamala ba shi take so. Amma shi azumi ta wannan jin yunwar, ruhi yana samun kamala, ita ma gangar jiki kamala take samu.
Na'am malaka, na an yi tawafuki annan zamu ce.
To ala ayi halin insha Allah.
Ahsantu malam. Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya saka da alheri. Gashi minti 3 ya mana saura gaba ta Akwai sauran
mana. Muna da ragowar lokaci. ba mu gama magana ba nan, agogo na ya nuna min cewa kamar lokaci ya kare, shi yasa na
kusan yau abin da nake so in ce gaba ta malam, Tun da shi wannan farfesa za a ci wurin binciken shi har ya gano wannan hikima ta yin azumi, shin za mu iya cewa ke wurin halittar ɗan adam tun farko misali, shin Allah ta'ala za mu iya cewa ya sa wata hikima, ko kuma cewa cikin tanadin jikin mutum da ya zama lafiyayye ana buƙatar kenan ya yi azumi kenan, ko ya zama ya
Shi kaga alalahul khalqu wal amr. Allah shine dama ya halicci mutum. Da ya halicci mutum ya san menene zai gyara ruhin, me kuma zai gyara jikin mutum.
Allahu akbar.
Sai aka ce mai azumi. Hadisai da yawa waɗanda muka so mu ɗan ishara, duk da bana so muqaddima ta yi nisa. Na'am. Na'am, duk da bana so muqaddima ta yi yawa, ko ina so dai ne ishara akan wannan abin ne. Ka gani akwai hadisai, muka tattara hadisai muka ji yadda suka faɗi fa'idoji. Akwai hadisi da ake rawaitowa, amma hadisin nan babu shi a littattafan Shi'a.
To akarmaka.
Ko mu ce ba shi da wani tushe ingantacce wannan hadisi.
Na'am malam.
Ana cewa sumu tasihu, wanda ma na ga wasu maganganun su akan malamai na sunna din, su ma suka nuna cewa wannan hadisin ba shi da ainihin wato sanadi mai kyau ingantacce, amma ma'ana ku yi azumi za ku samu lafiya. To kaga dai a aikace in muka dogara da wasu hadisan da wasu maganganu din, sai muga tabbas ma'anar wannan abin tana da kyau, azumi lafiya yake ba wa mutane.
Ahsantum malam.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
To, masha Allah.
Muna fatan kuma Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da kariya domin ci gaba da wannan shiri din insha Allah. Sai dai zama na gobe kenan, gobe insha Allah.
To, babu laifi.
Muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya.
Ilahiya.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan shiri din, a nan za mu yi bankwana. Muna fatan za ku tarbe mu a zama na gobe kenan daidai wannan lokaci domin jin abin da muke ɗauke da shi, musamman bayani dai akan shi azumi kenan. Da fatan Allah ya karɓa mana da mu da ku. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.